Sannan abin da nake ƙara maimaita muku shine lakanin da na baku. Na ƙara maimaita muku wannan lakani cewa duk abin da ya gagara maganinsa istighfari. Na daɗa jaddada muku cewa duk abin da ya gagara ya fi ƙarfin mutum maganinsa istighfari. Ka je asibiti, ka je neman maganin gargajiya kai ta yi, to amma zo ka zauna da kai da uwar yarinyar, zo ka zauna da kai da iyayen matarka, ka zauna kai ta istighfari, ka ba su ka ce su yi ta istighfari. Ita ma idan tana cikin hayyacinta, ce da ita ta istighfari da niyyar tana kai kukanta wurin Allah, za ta samu lafiya da yardar Allah. Ana fahimta ko? Yawwa. Istighfari ba ina nufi kai ɗaya, biyu, uku, 100 ba. Na ce muku a zama ɗaya kai 1000 na gasken kenan. Ko ba astaghfirullah, astaghfirullah, a'a, astaghfirullah. Kana tunowa a cikin zuciyarka, kana tuno girman Allah, kana tuno girman laifuffukanka, kana tuno kaskancinka, kana tuno wato buwayar Allah a kanka, kana tuno cewa Allah ya isa ya iya ko menene. Kana astaghfirullah, astaghfirullah, kana tuno tsayuwa gaban Allah, kana kaskantar da kanka. Wallahi sai ka ga waraka daga Allah. Na gaya muku wannan, na maimaita muku, duk abin da ya dame ka, ka kasa gane maganinsa, maganinsa istighfari. Ko sai na ja aya? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Me ya same ku ba kwa nema a wurin Allah? Allah ne fa yake kira. Tun zamanin Annabi Nuhu haka ake yi. Kai ka bari yau ana zamanin Annabi Muhammadu ba a yi da kai ba, sallallahu alaihi wasallam. Ku ta istighfari. Allah ya sa mu dace.